ومن يتق الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici wanda shi shi kaɗai ya cancanci bauta, wanda a cikin alkhairinsa ne da karamcinsa ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na mafitarmu. Kamar yadda masu bibiyar shirin suka sani, shiri ne wanda yake ƙoƙari ya bayyana alkhairan da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara, ya yi su, ya ƙara su, ya bunƙasa su a cikin shari'ar da ya aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Saboda musulmi ya gane cewar shi ɗan gata ne, kowane motsi ya yi Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare masa mafita a cikin rayuwarsa ta duniya, haka ma a lahira. Damansa, wato ɓangaren damansa mafitarsa ce, ɓangaren hagunsa mafitarsa ce, gabansa mafitarsa ce, bayansa mafitarsa ce. Kowane juyi ya yi, har idan zai amfani da shari'ar musulunci, to mafita ce daga dukkanin abin da zai kawo masa hari a cikin rayuwa. Haka kuma mafitarsa ce ga yanda zai yi ya tanadin yanda zai haɗu da Allah lafiya, ya je lahira Allah ya karrama shi ya sami ni'ima. To kamar yadda ya gabata a cikin wannan shiri, ana kawo abubuwan da shari'ar mu ta ƙunsa ne saboda mu ga cewar ga zahiri. Hadisin da muke ciki hadisi ne na Abu Huraira wanda Muslim da Bukhari suka rawaito. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa da dukkanin sahabban annabin mu alaihi salatu wassalam, ya kawo wannan hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam, inda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa haqqul muslimi ala muslimi khamsun: raddu salam, wa iyadatul marid, wa ittiba'ul janaiz, wa ijabatu da'wa, wa tashmitul atis, wa ijabatu da'wa. To alhamdulillah, a cikin waɗannan abubuwa guda biyar wanda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa haƙƙin musulmi akan musulmi ne, an yi bayanin guda huɗu. To yanzu kuma insha Allahu na biyar ɗin za a yi bayani, shine ijabatu da'wa, wato amsa gayyatar musulmi. Musulmi idan ya gayyaci musulmi, wajibi ne, haƙƙin musulmi ne akan sa ya amsa masa. Duba ku ga yadda musulunci, shari'ar mu ta musulunci take ƙoƙarin ta haɗa alaƙa tsakanin musulmi da musulmi, ta haɗa soyayya, ta haɗa girmamawa, ta haɗa karramawa, ta haɗa sanin ya kamata tsakaninsu. Har shari'ar musulmi da ta ne ta wajabta wa musulmi har idan ɗan uwansa ya gayyace shi to ya amsa masa, wajibi ne. Sai dai malamai sai suka raba abin gida biyu, wato sun raba ijabatu da'awa, wato gayyata, sun raba ta gida kashi biyu. Kashi na farko, gayyatar da ta zama wajibi shine gayyatar da aka yi a walimar aure.
Idan aka gayyaci mutum, ɗan uwansa musulmi ya gayyace shi akan walima aure, to haƙƙinsa ne ya halarci wannan walima, wajibinsa ne ya halarci wannan walima. Amma abin da ya kamata mu sani, malamai sun yi, akwai malaman ma da suka yi rubuce-rubuce takanas akan walima aure. Yawancin mu ba mu fahimci yadda ake walima aure ba. A yanzu za a ce kawai shi kenan, sai a ce ranar ɗaurin aure za a yi walima aure, wani kuma su ce irin kamar mata sai a ce ranar kamu za a yi walima aure, wasu ce ranar yini za a yi walima aure. Ƙa'ida walima aure yadda ta zo a sunna shine Annabi alaihi salatu wassalam ya yi walima ba ɗaya ba da ya yi aure, amma ma'ana ba wai aure ɗaya biyu yewa, ma'ana ba aure ɗaya kawai yewa walima ba, sunnarsa ce. Saboda haka yanda ya zo mana a sunna yadda ake walima, sai bayan an ɗaura aure an tare da amarya, to bayan an tare kuma sai a yi walima. Kenan mutum ran da amarya aka kai ta ta tare, washe gari mutum zai iya yin walima. Amma muka duba ba ma bin wannan ka'idar, kaɗan ne suke bin wannan ka'idar. To irin wannan walima, Allah subhanahu ta'ala ya darajanta aure, shari'ar mu ta darajanta aure, saboda aure hanya ce ta ne ta katange dukkanin wata barna game da al'umma. Haka ake expecting ɗin aure. Expecting ɗin aure kenan hanya ce ta katange dukkanin barna kada ta zo ta shafi al'umma. Hanya ce ta rufe dukkanin barna da wani fasadi ga al'umma. Don haka shari'a take haba-haba da aure. Sannan aure hanya ce ta rainon al'umma waɗanda za su fito a kyakkyawar rayuwa, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawan kamanni, idan ma'ana aure ya fitar da su don su riƙe musulunci, su riƙe al'umma, riƙo na adalci, riƙo da shari'ar musulunci. Da haka musulunci yana ji da aure. A yanzu ne dai kawai da ba abin tsarin shi daki-daki, sai zama cewar kuma aure shine abin da ba abin da ba a iya faɗa masa, kuma an riga an lalata shi ma. To walima aure walima ce wadda malamai suka ce amsa ta in aka yi ta a ƙa'ida wajibi ne ga musulmi. Sannan gayyata kuma, wannan gayyata ta farko kenan inda malamai suka kasa kashi na farko kenan. Kashi na biyu, gayyata ba ta walima aure ba. Aka ce jamhurin malamai suna ganin cewar idan mutum aka gayyace shi wata walima ba walima aure ba, to mustahabbi ne ya je, yana da kyau ya je. Kun ga misali kamar me? Kamar mutum zai iya yin gida, idan ya yi gida Allah subhanahu ta'ala arzuta shi da gida, sai ya shirya walima saboda me? Neman kusancin Allah, saboda neman lada, saboda farin ciki, ya gode wa Allah akan wannan ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, ya gode wa Allah, sai ya shirya abinci mai kyau, sai ya kira 'yan uwan shi musulmi su zo su taya su ci wannan abinci. Ya ciyar da su ne saboda Allah, saboda neman kusancin Allah, akan ya gode wa Allah yana murna alkhairin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi. To wannan mustahabbi, irin ire-iren wannan mustahabbi ne wannan mutum ya halarta. To sai kuma abin da ya shigo cikin musulunci wanda asalin shi babu shi. Lajina ta fatawa na Saudiya sun fitar da fatawa akan cewar walima ko wani biki a dalilin haddace alƙur'ani ko sauke shi, wannan bid'a ce, ba shi da asali a cikin addini. Da haka maganan a ce wai za a yi walima a sauke Qur'ani baya daga cikin wannan lissafin, baya daga ciki. Wannan fatawar irin sun fitar da ita ne akan cewar abu bai tabbata ba, babu maganar irin a lokacin Annabi alaihi salatu wasallam babu wanda ya yi walima akan ya haddace Alƙur'ani, saboda haka lokacin sahabbai ma babu. Illa iyaka akwai maganar da take ta yawo akan cewa Sayyidina Umar akwai lokacin da Ya hattama suratul Baqara, kamar ya yanka akan wannan kuma ake nuna cewar kamar yi walima. To Allah ya sani wannan magana tana ta irin yaɗuwa a wajen mutane, amma a wajen malamai na haƙiƙa babu wannan magana. Inda ta inganta da sun fito da ita. Idan ku har da kan Sayyidina Umar ya yi haka, to da mu ma ya zame mana sunna muna yi. Saboda Sayyidina Umar yana ɗaya daga cikin halifofi ar-Rashidun. Waɗannan ku halifofi na Annabi alaihi salatu wasallam, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yadda, kowannen su abin da yayi za mu iya bin sa a matsayin sunna ce ta Annabi alaihi salatu wasallam, saboda umarnin da Annabi alaihi salatu wasallam ya mana. Amma magana akan cewa Sayyidina Umar ya yanka ya yi wace ce bata tabbata ba. Inda ta tabbata da malamai sun fito mana da ita, malaman da suka fi ƙarfin hujja da gaskiya da sun fito mana da ita. Ni a karan kaina farko irin subhanallah na ji wannan magana ta Sayyidina Umar, yadda na ji ta a baki amma ba karanta ta ne ba. To saboda haka muna karatu da yara sai zama cewar sai na ɗauki wannan magana, ba karanta ta ne ba, na ji ta a bakin wani malami. Da haka sai na ɗauki wannan magana akan cewar ni ma sai ne aiki da ita. Yara muna karatun Alkur'ani da sunan hadda, sai zama da cewar sai muka kamar duka daga sama muka fara. Fi Baqara, to sai zama cewa duk saba'u tuwal ɗin nan, dukkan surorin nan masu tsaho na farkon Qur'ani daga sama manya masu tsahon nan guda bakwai, kowace sura idan muka kammala ta sai mun yi walima. Muna walima ta gasken gaske da yara su ji nishaɗi sosai saboda ƙananan yara ne. Muna farin ciki a duk lokacin da aka gama ɗaya daga cikin surorin na aka gama Bakara za a yi walima, aka gama Ali Imran za a yi, aka gama Nisa, aka gama Ma'ida, duka saba'u tuwal ɗin nan. To ashe aikin jahilci nake yi. Da yake Allah idan ya so mutum da rahama, in yana kan aikata wani aiki wanda ba shi da asali a addini ko mara kyau, Allah sai ya nusashe da shi hanyar da zai yi ya sani ya bari. Ashe aikin jahilci muke tafkawa. Aikin da ba shi da asali a addini me fa'ida shi? Ƙarshe ya jawo mutum hasara da nisanta daga rahamar Allah. Saboda duk abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo, sahabbansa suka bi, shine mutum inda yana son tsira zai bi. Da haka cikin rahamar Allah akwai lokacin da na je siyan littattafai sai na ga wani littafi, Albida'u wal Muhdathat wa ma la asala lahu. Na sai wannan littafi ya zo na ajiye shi inda a library na inda nake ajiye littafi. Amma da ike Allah mai hikima ne, tunda littafi ka siye shi ba lalle kai kaba to kaba da shi a ma'ana da shi ba, ka karanta shi farko zuwa farko zuwa ƙarshe ba lalle ba ne, sai dai kai nazari a cikin abin da ya taso maka, abin da za ka yi nazari a ciki. A kwana a tashi sai kuma muka irin akwai wani malami wani aji shi kuma da suka kammala su ma kamar hakan, sai suka buƙaci cewar suna son su walima. To ni lokacin abu irin abubuwa yi min yawa sai na ce musu su yi. To sai ya zo yake faɗa min yake cewa zai gayyato shi hafizi ne alhamdulillah, sai ce zai gayyato abokin shi. Idan ya gayyato abokin shi irin haka shi ma hafizi ya zo ya gani ya farin ciki, shi ma ya taya su farin ciki a lokacin walima. Sai yake tambaya ta menene hukunci idan ya zo wajen walima zai iya musu wa'azi? Ya ce da Allah in bashi wannan amsar. Sai ce to insha Allah zan faɗa maka. Fortunately sai na ɗauko wannan littafin Albida wal Muhdathat, ina bi ina bi sai na ga magana da aka yi akan ɓangaren irin hafla walima akan Alƙur'ani. Aiko duba wadda zan yi sai na ga cewar shi ma yana daga cikin abin da aka ƙirƙira ba shi da asali a cikin addini. An kawo hadisai an rushe dukkanin wanda suke hafla da kuma wannan. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Yace to gashi riga an shirya walima.
Tun na bari duka suka zo suka wannan, sai na ɗauko littafi. Ni ba magana ta bace, ba kuma ra'ayina bane, ra'ayin shari'ar Allah ne. Saboda haka kuma wajib abu wannan. Bayan da suka gama abin da za su yi, tunda ba zan iya hana ba, already sun riga sun shirya. Na ce musu to gashi. Na ce a da ni ce walima kafin ranar nan kenan, na ce ni ce walima, na lissafa kaza kaza yanda muke yi. Na ce amma daga yau babu maganar walima har mu je ga mahaliccinmu, babu alama nasibata khatim alquran aw alhafla aw babu ita. Ko za su haddace Qur'ani su biliyan, ba ni ba ruwana. Fatan mu kawai ya za mu yi aiki da alqur'ani, ya za a yi fahimci abin da yake cikin alqur'ani, amma an daina, babu magana a gama sura ayi, babu. To ƴan uwa, ne muku wannan bayani ne saboda kan na ce kamar misali walima zuwa wajen walima Qur'ani kaza kaza, ku ce ma mamaki wasu ce ka ji ta kuma, ka ci ta kuma, iyayen tsanani, iyayen wace ce, duk abin da kuma suka ce to Qur'anin ma ba za a mishi wali. Na sani. To ni da ni ce walima, amma yanzu ba isa ne ba. Saboda me? In dai mutum ya neman yardan mahaliccinsa yake yi, to ba zai ba. Idan ku mutum dan ganin damarsa ne, shi dan ganin dama ne, sai abin da ya ga dama zai to ya ta yi, ba a ruwan wani. Zai je ya faɗa wa Allah kuma abin da zai faɗa masa. In dai dan ibada ne, to Allah bai ce mi ba. In ku ganin dama ne, mu ba mu muka halicci kanmu ba, ballantana ne abin da muka ga dama a addinin Allah, ba zai yiwu ba. To idan kuma gagara ce da kangara, bismillah mutum. Wannan shine abin da na nasihanci kaina ƴan uwa, kuma nake son kuma ku nasihantu. Da haka kamar yanzu walima, mutum ya gama gidan shi irin makamantan waɗannan abubuwa, yana so ya kusanci Allah da wata da ibadar ciyarwa, ya haɗa ciyarwar shi ya gayyaci wannan. Malamai suka ce jamahirul ulama suka ce, jamahirul ulama suka ce, jamhuran malamai, jamhur na malamai suka ce wannan mustahabbi ne mutum ya je, mustahabbi ne mutum ya je. Amma idan kamar misali irin wanda na faɗa ne da wannan, to kai ma ka sani abinda babu shi a addini kakka kai kanka. Garin neman gira ido ya tsiyaye. To a Sheikh Ibn al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, malami na ƙwarai wanda duk abin da Ƙur'ani ya faɗa da sunna ba wanda ya isa girgiza shi aka in ya kafe. Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa, ya karɓa ayyukansa da dukkanin bayan Allah salihai. Sai yake bayani akan cewa ya faɗi wasu sharaɗuɗɗuka wanda idan aka gayyace ka walimar aure ko walima ba ta aure ba wadda aka mustahabbanta ta, to ga sharaɗin da mutum zai bi. Ma'ana ga sharaɗi sai da sharaɗi. Na farko, in aka gayyace ka walima ta aure, ya zama cewar a wajen waliman nan babu wani aiki da za a yi abin ƙi wanda shari'a ta ƙi. A wurin da za a yi wannan waliman ba a shirya wani abu da zai saɓa wa Allah ba. Aka ce idan an shirya, idan wani akwai wani abu na saɓo a wurin, kuma amma mutum yana da ikon idan ya je ya hana wannan saɓon, to malam ya ce ya wajaba a gare shi ya je wannan wurin. Ma'ana idan aka gayyaci mutum a wurin walima aure, ya tabbatar da cewar ba saɓo a wurin. In kuma da saɓo a wurin, to ya tabbatar da cewar zai iya kauda wannan saɓon, sanadiyyar zuwan shi zai iya zama sanadin aƙiyin wannan saɓon. To idan sanadiyyar zuwan shi zai zama a ƙiyin wannan saɓon, to ya wajaba a gare shi ya je saboda sababi biyu. Na farko, ijabatu da'awa, wa dama haƙƙin musulmi ce. Na biyu kuma ya je ya wannan taghayyurul munkar ɗin, ya juya wannan mummunan aikin na sabo. Wajibin shi ne ya je. Amma idan kuma ba zai iya juya wannan munkar ba, sai dai ma a ja shi, kada ya je, kada ya je, a haramta mishi kada ya je. To yan uwa, yanzu mu yi tunani, mu lissafa, mu ga yanzu abin da yake ciki muke ciki, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
'Yan uwa, mu duba, mu haska, mu gani yanzu aure yanda ya zama. Za a zo a ce maka an gayyace ka. Aure ne na 'yan uwa, aure ne na wacece, aure ne na makusanta, wata ba dai haka. Ka san me ake a gurin ai, ka san me za a yi. Aure ne na aboki, aure, ka san me za a yi a wurin. Mun san me kuma ake a wurin. To yanzu wannan ya halatta mu je ko bai halatta ba? Ga dai abin da malam ya faɗa. Haramun ne idan akwai munkar a wuri ko mutum ba zai iya kautar da shi ba, haramun ne ya je. Ashe kenan duka bukukuwan yanzu haramun ne mu je su. Tunda waye isa ya ce ya kautar da munkar a wurin? Yanzu ka isa ka je ka ce da mai DJ ya tashi? Munkar na farko. Ka isa ka ce amarya ka a fito da ita tsirara? Munkar na biyu. Ka isa ka ce uwa amarya kar ta fito tsirara? Munkar na uku. Ka isa ka ce ƙawayen uwa amarya da ƙawayen, ai munkar ɗin ba zai kirgu ba. Ai munkar ɗin ba zai kirgu ba. Kafin ma musibar ta dawo ta zama haka, maybe ina jin 5 years back, kusan 5 ko 4 to 5 years, akwai wata matashiya. Wata matashiya sai ta wannan, sai ta irin haka, akwai lokacin da na ji wata tunasarwa, sai kawai yarinya na kusa aurenta. Allah sai kimsa mata shirya, wani abu da na faɗa Allah ya kaddara sai wani abu ya shiga ranta na alkhairi. Da haka a lokacin irin haka ta nemi namba ta, sai daga baya sai ta kira ni. A lokacin na kawo magana akan barnar da ake a lokacin aure. Lokacin ma barnar bata kawo wannan aka ba. Maybe 4 to 5 years back. Sai ta kira ni ta ce tana so da Allah ta gani. To na bata lokaci ta zo. Da ta zo sai ta ce bikinta saura kaza, irin ya kusa dab. Ta ce to shirin da suka yi already har an karɓi irin haka event center, an shishirya komai da komai za a yi. Amma ta ce wannan abin da ta ji kuma ta karanta wani ɗan littafi da na rubuta, sai ta ce to insha Allahu ita ba za ta yi ba. Za ta faɗa mijinta wanda za ta aura, za ta yi convincing ɗinsa akan cewar in Allah da ba za a yi haka ba. Amma ni alkawarin zan je ne mata tunasarwa a wurin, sun ce insha Allah. Da haka sai take da event center da komai za su batta a gurin aje a ambaci Allah a wurin ai nasiha. To alhamdulillah na yadda zan je wannan. Da na je dama already irin akwai DJ, shine wannan speakers ɗin da mai control ɗin speaker shi ake cewa DJ ko? To akwai wanda irin zai kunna irin mana sound wanda za mu iya magana mai ƙarfi a kai. Su ne wanda ake cewa DJ. To yarinya na a dalilin wannan abin da ta shirya da yawa daga ƙawayenta ba su zo ba. Saboda ta ba su kunya, ba su zo ba. Waɗanda suka zo ɗin ma da muka je wurin yanda suke kallonta kamar ta cuce su. Kuma na tsara mata kada ta fito tsirara, ga yanda za ta kuma duka ta bi gwargwado. Subhanallah. To me zai faru a wannan wuri? Saboda shedanin da take tattare da su before su ba su sallama ba. Ina tsaye a wannan wuri, tunasarwa fa zami ba ni kaɗai na je ba. Wallahi wata ƴar ƙaramar wannan wanda yake control ɗin speaker shine ake ce musu DJ. Wata yarinya dududinta ba ta fi shekara ina jin ba ta kai 15 ba. Kawai ina zaune sai naga kawai ta yi wa wannan ƙatoton mutum cakulkuli ta bayan shi. Sai kawai na ji wani iri, ban sani ba, irin na fusata ne mata tsawa. Wallahi tana waiwaiwa, ƙaramar yarinya ce, ba na tunanin ta kai 15 years. Da ta waiwayo wani kallo da ta yi min, ina jin ba dan ta ji shayina ba za ta iya mari na. Ta faɗin wata magana, babban magana. To bayan wannan kuma daga ƙarshe da aka gama lecture, aka gama wa'azi, muna fita daga gate ɗin event center ɗin, sai kuma aka kunna kiɗa. Saboda sun rinjaye ta, waɗannan ragowan ƙawayen nata ba zai yiwu su zauna su zo biki ba su ji kiɗa ba. To abinda na baku misali shine yaya mutum zai iya hana munkari a nan wurin. Wannan ma fa ita ce Allah ya taimake ta, ta ce za a yi alkhairi a wurin. Wa zai iya hana munkar? Yanzu yanda abin ya dawo, uwar amarya ta je, Uwar ango ta je, baban amarya ya je, baban ango ya je. Uwar amarya sai ta riƙe hannun ango, kuma ba a ɗaura musu aure da ‘yarta ba. Har yanzu yana nan yan a haramci a tsakaninsu yana nan, saboda tsabar jahiltar shari'ar Allah da butulci ga Allah da kangara da girman kai game da umarnin Allah. Uwar amarya ta riƙe ne, ta riƙe hannun ango, can ma haka a yi vice versa. Ga uban amarya ga uwar amarya duka suna ne haba haba haba. Wannan wace irin fitina ce? Me za ka je kai a wannan wuri? Ai in dai mutum ya san abin da yake, billahi al'azimu ba wanda ya isa ya gayyace shi je wannan wuri. Ai ba wanda ya isa, ba wanda ya isa, ba wanda ya isa ya gayyace mutum ya je wannan wuri. In dai ban faɗa maka kaji ba, to ni ko ba za ka ja ni akan ka sani a cikin fishin Allah ba, ba zai yiwu ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Idan muka duba maganar Sheikh Ibn Usaimin, Allah ya masa rahama, shine in za ka iya kauda munkar, za ka iya? In za ka iya je ka. Ƙarshe a karere za a dawo da mutum. To kuma shari'a bata ce mutum ya je gurin da za a illatar da shi ba. Don haka ta rarraba mana yadda za mu yi da'awa. Man ra'a min annabi alaihi salatu wasallam ke cewa man ra'a minkum munkar falyughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, khalas. Wa dhalika adhafu al-iman. Da haka kar ma ka kai kanka abin da ba za ka iya ba. Wannan sha'ani ne na hukuma, ita ce za ta je ta rusa komai ta kore su. To kun ji sharaɗi na farko ko da wannan sharaɗin? In ba wannan to kun dai gane wannan farko. Na biyu, Sheikh yake cewa ya zama cewar a ma'ana ya zama cewar baya cikin waɗanda aka wajabta a yi musu hijira ko aka sunnanta a yi musu hijira. Me ma'anar hijira? Irin a rabu da su, a daina mu'amala da su. Saboda me? Saboda bayyana fasikancinsu. A addinin mu, a shari'ar mu, duk mutumin da yake bayyana fasikanci ƙiri-ƙiri, baya jin kunya, baya komai, fa yajibu hijranuhu, kamar yadda mai Akhdari ya faɗa. Kuma bai halatta ga musulmi ba su khubatu fasikin wala mujalisatahu illa bi darura. Duka wannan mai Akhdari ya faɗa mana awwal a cikin wannan muqaddimar shi. To wannan tsarin shari'ar mu ne cewar Malam Sheikh Ibn Uthaymeen yake cewa sharaɗi na biyu ya kasance wanda ya gayyaci waliman nan ta aure ko kuma wata ba ko walima ba ta aure ba, to ya zama cewar bai zama cikin wanda ya wajaba a ƙaurace musu ba, ko sunna ne a ƙaurace musu. Su wane ne ya wajaba a ƙaurace musu ko ya zama sunna ne a ƙaurace musu? Su ne masu bayyana zunubi. Mutumin da baya jin kunyar zina, in yayi ta ma zuwa yake lissafawa, zuwa yake ba da labari, ba ƙiri-ƙiri zai fasikancin sa gaban mutane, baya jin kunyar abubuwa na saɓan Allah, wannan ya wajaba a hijira, a ƙaurace masa. Fatan da shari'a take yi idan aka ƙaurace masa, ba mamaki zai iya sa masa hanyar tuba. Idan kamar misali mutum ya gayyaci mutumin kirki mai kamala, sai zama cewa saboda shi kuma wannan wanda ya gayyata ɗin mabayyanin laifuka ne, sai ya ƙi zuwa. To ana sa ran hakan ya zama cewar sanadiyyar tubansa ne. To kun ji kenan, idan ya zama na cewar mutum wanda fasikancinsa ne ya fito ya gayyace ka, ka rabu da shi, kada ka kuskura, ka san sauran. Saboda ana ƙauracewa irin fasikai ne saboda ana fatan su shiryu. Na uku sharaɗi, wanda ya gayyace ka ya zama cewar musulmi ne, da haka wannan haƙƙin baya kan kafiri. Haƙƙin kafiri baya kanka akan cewa ya gayyace ka, baya bu. Saboda haka in ya gayyace ka, idan kaga da maslaha ka je, in ba maslaha ka da ka je. Ma'ana malam bai ce an haramta kafiri ya gayyaci mutum ba, amma mun ji ma musulmi in ya gayyace ka idan wurin da sabo ka je, balantana kafiri.
Amma idan ka duba maslahar, amma dai ba haƙƙinsa ne a kanka ba na ka amsa gayyatarsa, wannan babu. Musulmi da musulmi ne, tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ne. Sai sharaɗi na gaba da malam yake faɗa shine ya kasance wannan gayyata da aka yi wa mutum ba ta cikin abin da zai sa ya bar wajibinsa ko kuma abin da ya fi wannan gayyatar muhimmanci. Idan ya zama cewar wannan gayyata za ta jawo mutum ya ƙi yin wajibinsa, abin da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta masa, ko kuma abin da ya fi wannan muhimmanci, to wannan an wannan, ko abin da ya fi wannan wajabci a kan shi, to wannan an haramta masa kai ya je. Ma'ana a gayyaci mutum sai kasance a lokacin wannan gayyata akwai wajibinsa da zai gabatar, kuma wannan wajibin ya fi wannan gayyatan ƙarfi. Ma'ana haƙƙin gayyata shi ma wajibi ne, to wannan wajibin da zai gabatar kuma ya fi wannan gayyatar, wajibin ya fi wancan wajibin ƙarfi. Saboda haka sai ya bar wannan gayyata ya gabatar da wannan wajibin. Yanzu kamar misali a ce a cikin kamar abin da kamar yake wajibi, ga aikin da ya wajaba a kanka ka yi wanda haƙƙin mutane ne a kanka na ka gabatar da wannan wajabcin da yake kanka, sai kuma ga gayyatar da aka yi wa mutum. To mutum sai ya gabatar da wajibin da yake kansa na haƙƙin mutane, sai kuma ya bar wannan gayyata, sai ya uzuri. Sharaɗi na gaba malam ya ce ya zama abincin waliman nan wanda aka halatta musulmi ya ci ne. Shari'a ta halatta a ci, saboda yana iya faruwa musulmai su gayyace ka amma abinciccikan, saboda yanzu rawar kan musulmai gani suke wayewa ce sabo. Rawar kansu za su iya zuwa kamar irin walima restaurant ɗin haka arna, kuma ba su specifying ba. Rawar kai ba inda ba ta kai mutum, musamman mutum yana takama yana da kuɗi. Wannan yana iya yiwuwa za su iya zuwa restaurant na arna irin su nemi irin su musu abinci, ba za su specifying ba. To yana da iya yiwuwa saboda rawar kan musulmi a yanzu da nisanta su ga shari'ar Allah. Shi dai malam ya ce yana daga cikin sharaɗi abincin walima ya zama wanda shari'a ta halatta a ci ne. Idan ya zama ta halatta a ci to mutum ya ci, in kuma shari'a ba ta halatta a ci ba ya bar musu abinsu. Sannan na shida na gaba yana daga cikin sharaɗi wanda malam ya faɗa, ya zama cewa wannan gayyata ba za ta zama cutarwa ga wanda aka gayyata ba. Misali kamar a ce mutum yana wata ƙasa sai a gayyace shi a wata ƙasa. To kuma idan ya bar iyalansa waɗanda suke da buƙata, suna matuƙar buƙatuwa da shi, ma'ana ba shi da wanda zai kula da su, suna buƙatar dai kulawarsa, ba zai iya bar musu wani ba, ba shi da wani wanda zai wakilta musu, dole shi yake kulawa da su. To irin wannan gayyata daga wannan wuri zuwa wannan wuri za ta zame wa mutum kamar irin kamar akwai ƙwaruwa. To shi ma wannan sharaɗi ne akan cewar mutum zai iya barin wannan saboda waɗannan da suke buƙatuwa da shi. To ‘yan uwa, idan kuka duba wannan bayani, ɗan bayani kaɗan, subhanallahi, a cikin ɗimbin maganganun Annabi alaihi salatu wasalam, a hadisin fa wannan gaba ɗaya ce daga cikin gaɓoɓi biyar. Dubi to irin alkhairai da tsarin da ta ƙunsa, wannan a cikin taƙaitaccen magana ce fa, gwargwadon sanin mutum. Saboda idan mutum yana da sani zai faɗaɗa. To ni gwargwadon irin sani na kenan, ɗan taƙaitaccen bayani fa, duba abin da shari'ar mu ta ƙunsa. Kenan komai za mu yi an tsara mana, sai dai mutum bai ji ya nema ba. Komanmu, kowane irin motsinmu yana nan a tsare a cikin shari'ar mu. Da haka wasu gafalallu suna ganin cewar kaman yanzu kaman zamani ne, irin kamar shari'ar musulunci kamar irin zai zama cewar yanzu kamar wayewa ta yawa, ba zai wa irin abu shari'ar musulunci ba. Su da tunani, Wauta ce da rashin hankali. Ba su san cewar wanda ya halicci duniya bai san cewar ko menene zai iya wakana, menene zai iya aiwata a cikin duniyarsa ba. Shi yake tsara fa. Yadda Allah subhanahu ta'ala ya tsara mana shari'a is updated. Yadda ya tsara mana shari'ar mu, in muka duba shari'ar sauran annabawa, ai muna ganin ana yin ta takaitacciya saboda wata za ta zo ta danna wata. Kamar wannan annabi, yanzu kamar addinin Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya zo, sai shari'arsa ta danne tashi. Da shari'ar mu ta zo ta Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ta danne ta Annabi Isa, ma'ana ta shafi, ya zama cewar ba wata shari'a da za a bi sai ta musulunci. To khaliqus samawati wal ard kuma, wanda ya kaji kowa da komai, yake shirya komai, yake mulka, yake kulawa, shi ya san menene zai wakana har duniya ta ƙare, shi ya rubuta. Da haka da ya tashi shirya shari'ar musulunci, shi bai yi ta takaitacciya ba, ya yi ta ne har duniya ta ƙare. Da haka kowane zamani aka shigo, kowane zamani aka shigo a dace take, kowa ya aiki da ita, daidai take da kowane lokaci. Da haka abin da mai rabo zai yi kawai ya farin ciki, ya murna, ya rukunkume wannan shari'a, ya rungume ta, ya aiki da ita, ya gode wa Allah subhanahu wataala, saboda me? Mafitarsa ce a duniya, mafitarsa ce a lahira. ‘Yan uwa masu bibiya, fatan alkhairan Allah subhanahu wataala masu yawa a gare mu, da addu'ar Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu, ya tsarkake niyoyinmu, ya inganta imaninmu, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, yi wa shari'ar mu katanga daga dukkanin sharrin maƙiyan Allah da maƙiyan Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya kama na ita. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu addini, ya sanar da mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Fatan idan mutum ya ji, ya tura wanda bai ji ba. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa. Wallahu ta'ala alam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.